Wallahi in ka bari rayuwarka ta tafi aka kai hasara. Kakka yadda ka bari rayuwarka ta ƙare a zaman daba, kullun hiran banza. Haka kawai zaka ga kantai sun ɗauko banci sun zo sun ajiye a shago, an zo an taro ana hira, wai zaman daba. Haba, duk mutumin da ya san inda za shi, ka san kabari, ka san gobe kiyama, ka san abin da kake nema, ka ɓata lokaci a wannan zaman daba? Ni ban imani da wannan ba, shi yasa ni har yau ban da majalisi. Gaskiya. Wai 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 kana guri kaza ana hira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu lokacin wannan hiran ka kwanta akan gadonka ma gida, astaghfirullah, astaghfirullah, a kwance. Ba fi maka ba? A kwance in ka gara maka yi bacci, kana astaghfirullah, astaghfirullah, haka yi bacci, ka san abin da ka shuka. Ko kuma kana zaune baka da aikin komai, kana zaune a ɗaki, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Kun san ladan wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi kawai? Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi an shuka mai icen dabino cikin aljanna. Yanzu sau nawa na faɗa? Sau huɗu. To yanzu an shuka min guda huɗu a can. Allah kuwa, ni yana da yaƙini. Iya yadda kai yawaita haka za a shuka maka. Ka san wannan zaka je ka zauna a ci naman mutane da kai? Subhanallahi wa bihamdi. Wallahi subhanallahi wa bihamdi. Wallahi muna wasa da dama miki. Kana cikin mota kana tukawa ba kowa tare da kai, ka rasa abokin hira, subhanallahi wa bihamdi, kana nan kana ta shuka kayanka. Gobe kiyama kana zuwa zaka tarar da su ga sanan birjek. Dabino fa aka ce fa. Dabino fa ba irin wannan rubabbun da muke ci ba. Wa utu bihi mutashabiha aka ce. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka so da yawa mukan salwantar da rayuwar mu abubuwan da ba su amfanar da mu. Ga abubuwa masu amfani nan, ga Alkur'ani mai girma, kana da dama ka haddace, kana da dama ka karanta ka samu lada. Ga qiyamul laili, ga sada zumunci, ga sadaka, ga bayar da zakka, ga abubuwa da yawa mutum ya shagaltu da su. Kuma kullun tunaninka kana nan fa kana fa tarawa ne fa, kana tarawa ne. Nan fa wajen aiki ne, can shine mai wajen sakamako. Shi yasa Ali ibn Abi Talib yake cewa, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa, irtahalat ad-dunya mudbira wartahalat al-akhiratu muqbila wa likulli wahidin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirati wa la takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun wa la hisab wa ghadan hisabun wala 'amal. Yace duniya ta riga ta juya baya tana tafiya, shekarunta na sauran shekarunta kaɗan ne kawai za ta ƙare. Duniya ta riga ta gabato don ita tahowa take yi, za ta zo ta kasance ne. Ta riga ta taho tana neman kasancewa. Kuma mutanen duniya baki ɗaya sun kasu kashi biyu, akwai 'yan duniya akwai 'yan lahira. Ko a Hausawa ma muna cewa 'yan duniya ai, ha wane ai ɗan duniya ne. Aka ce maka wane ɗan duniya ne, ina za ka duniya, me kake yi duniya, ina za ka je duniya, komai duniya duniya duniya, naira kawai. To Ali ibn Abi Talib ya ce ku kasance daga cikin ƴaƴan lahira ba ƴaƴan duniya ba. Ɗan lahira ya yake yi? In ka samu dama kaɗan ka shuka na lahira. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, kana ta shuka. In ka samu dama kawai ka shuka. Yace fa innal yawma amalun wala hisab. Yau fa, yau dan nan da muke ciki, duk rayuwar duniya nan baki ɗaya gurin aiki ne, babu hisabi. Gobe kuma hisabi ne kawai, babu aiki. Ka zo gobe kiyama ka ce Allah ba ni dama in yi raka'a biyu a baka lada? Babu. Lokacin ya riga ya wuce. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da wannan dan kadan za mu takaita. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant Astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.